Sunana Bashir Kabiru Ahmad, daraktan yaɗa labarai a ma'aikatar jinƙai da rage raɗaɗi ta jihar Zamfara.
To, a kwana-kwanan nan ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa zai ba wa kowace jiha biliyan 5 domin ta aiwatar da wasu ayyuka na rage raɗaɗi ga al'umma bayan da aka cire tallafin man fetur. Shin ya zuwa yanzu jihar Zamfara ta samu wannan tallafin?
Na'am, kamar sauran jihohi ta ma jihar Zamfara ta samu, kasancewar ma'aikatar jin kai duk wani abu da ya shafi harkar jin kai wannan ma'aikata tana sane da abubuwan da ke gudana da kuma abun da ake ciki. Jihar Zamfara ma tana cikin, insha Allah al'umma nan da 'yan kwanuka kaɗan, ba zan so in faɗi ranar ba, amma dai satin da mai zuwa in Allah yadda mutane za su ga abin da mai daraja gwamnan jiha zai yi, kamar yadda mai girma kwamishinan jin kai Honorable Salisu Musa Kainuwa ya tabbatar mana.
To, kusan za a iya cewa jihar Zamfara ta zo baya-baya, duk da kafin mu tambaye ka ka bayyana. Shi menene ya kawo wannan tsaiko?
To, na yi imani duk ba da daɗi wannan ba mai daraja gwamna zai kaddamar da wannan tallafi, kuma za a ji dalilin da ya sa aka ɗan kawo tsaiko, kuma za a ji irin tsare-tsaren da aka yi a cikin tsarin domin a samu cikakken nasarar da ya kamata a samu wurin rabon wannan tallafi ga bayan Allah domin rage wannan raɗaɗi na rage tallafin mai da aka yi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya.
Mutanen jihar Zamfara suna ta koke-koke na cewa ita wannan gwamnati kamar ma ba ta su take ba, duk da ɗimbin goyon baya da ta samu daga gare su. Shin menene yasa kake kallon mutane suke yin wannan kuka?
To, in dai kana magana kan sha'anin jinƙai ne, in kuma ma ma'aikatar mu ta jinƙai da rage raɗaɗi. Ita wannan ma'aikata ko ya sani abokiyar bayan Allah mabukata ce a wannan jiha tamu ta Zamfara. Yana da wahala kaga an share wasu makonni ba a kira al'umma aka ba su wani tallafi domin rage raɗaɗi ba, wanda kusan kullum aikin da wannan ma'aikata take yi kenan. Ko yanzu kusan an yi kwana nawa ana ta ba da wannan tallafi na wani gagarumin tallafi da hukumar NEMA ta ƙasa ta kawo, ana ci gaba da raba shi haɗin gwiwa da ita NEMA da kuma ZEMA, Zamfara State Emergency Management, ƙarƙashin ita wannan ma'aikata ta jinƙai dukkanin ƙananan hukumomi, wanda tallafi ne ake bayarwa wanda da yawa al'umma za su ga ana ci gaba da gudanar da wannan aiki ga bayan Allah waɗanda suka ci karo da matsalar ambaliya na shekara ta 2022. Kusan watanni zan iya cewa 4 ko 5 da suka wuce ya kamata ma a raba wayannan kaya, kuma duk wanda yake cikin wannan tsari yana nan da takardar shaida shi mai daraja gwamna, kamar yadda ya ba da umarni ga shi mai girma kwamishina na jinkai Honorable Salisu Musa cewa gaggauta ba da wannan tallafi ga wayannan bayan Allah da suka matsalar ambaliya ta shekara ta 2022 da suka shafa, tun da kayan nan an kawo su kuma suna nan, shi ne ake ta gudanar da wannan aiki, wanda jiya da yau idan ka lura da garin Gusau za ka ta ganin tsarin ko shirye-shirye ne ake ta yi na domin a tabbatar da cewa an ba mutanen da suke cikin wannan tsari, wanda dukkanin suna riƙe da shi da su da aka fi sani da cewa slip da ke nuna cewa suna cikin wannan tsari.
To, a kusan idan aka lura za a ga cewa a wasu jihohi za a ga ana ta koke-koke na cewa kamar kayayyakin idan aka ba da su ba su zuwa inda ya dace. Kuma sannan za a ga cewa idan an ce gwamnati ta ce a sayo kamar buhu 1,000, sai wasu su sayo dubu bakwai, a 700 ko 500, ko kuma mara ma kyau. Misali masara, ka ga an kawo ta kamar irin an ɓarza ta haka, ba ta da kyau sosai. Shin ku wane tsari kake tunanin za ku yi wanda zai tabbatar da cewa ba a samu irin waɗannan koke-koke?
To, in dai kana magana wannan tallafi ne da aka ba da na gwamnatin tarayya haɗin gwiwa da gwamnatin jihohi, wanda aka amince da shi lokacin da aka gudanar da taron majalisar tattalin arziki ta ƙasa. So wannan tsari, kamar da na faɗa ma, idan mai daraja gwamna zai kaddama insha Allah za a ji irin ƙudurin da ake da shi da kuma tsarin da aka yi domin tabbatar da cewa an samu ingantaccen tsari wurin gudanar da wannan tallafi, wanda na imani da cewa mai daraja gwamna Dauda Lawal zai ambata dukkanin manufar da ake da ita kuma da buƙatar da ake da ita na tabbatar da cewa an yi abin da ya kamata kuma an yi adalci kuma an tabbatar da cewa taimakon ya kai ga waɗanda ake buƙata.
Kamar bayan shi tallafin gwamnatin tarayya, shin ko ita wannan gwamnati taku tana da yunƙurin ta yi nata?
Domin dai wancan an ce in dambu ya yawa bai jin mai. Saboda kusan in aka lura da wasu wurare, za a ga cewa su ma suna ta koke-koken cewa kofi ɗaya aka ba su, wani ma kwata ne, wani rabin tiya da sauransu. Shin gwamnati za ta haɗa da nata ne domin ta raba don yadda zai ɗan samu, ba dai kamar irin waɗancan wurare da aka rarraba ba?
To, ka san duk abin da ya shafi harkar jinƙai ya shafi ita ma'aikatar jinƙai. To, ina ganin tun kamar majalisar ƙasa ta tattalin arziki ta zauna a ba da sanarwar cewa gwamnatin tarayya haɗin gwiwa da jihohi za a ba da wannan tallafi, na san a nan ma mai daraja gwamna ya zama domin duba irin wannan hali da ake ciki a majalisar zartaswa ta jihar Zamfara, kuma aka ayyana cewa za a fito da za a raba abinci ga al'umma domin rage raɗaɗi, har da ma motoci aka ce za a saya domin tabbatar da cewa an taimaka ma ɗalibai, wanda duk yana ɗaya daga cikin matakan da za a iya ƙoƙarin ɗauka na rage wannan raɗaɗi da ake fama da shi. To, duk abin da ya shafi dama jinƙai, so ita ma'aikatar jinƙai tana kalle da shi, kuma za ta yi ƙoƙari ta tabbatar da cewa ta yi ƙoƙarin wayar ma da al'umma kai akan yadda wannan tsari yake da kuma irin su wane ne za su amfana da tsarin. Kuma mu a nan misali a ma'aikatar jinƙai, kamar yadda kowa ya sani, tun da na ambata a farko cewa ita wannan ma'aikata ta jinƙai ƙawa ce ga bayan Allah mabukata na jihar Zamfara. Babu wani labari ko wata magana da za a iya faɗa wa mutane cewa ga ma'aikatar jinƙai kaza. Kowa ya san tsarin da ake bi. Su duk wani abin da ya zo ta ma'aikatar jinƙai, to an san tsarin da ake bi, kuma a tsarin da ake bi akan tabbatar da cewa kowa ya amfana da abin da ya kamata ya amfana. Ba zai taɓa yiwuwa a ce wannan kaza na wane ba ne kuma ya kasance ya ga wanda ba shi ba.
To, a wannan ma'aikata ta jin ƙai tana da wasu ayyuka da aka alƙinta mata, kuma jihar nan ta Zamfara tana da mutanen da ya kamata ita wannan hukuma ta taimaka, musamman duba da tunda ita wannan gwamnati ta hau, za ga cewa an samu ƙaruwa na 'yan gudun hijira da waɗanda wannan ibtila'i na matsalar tsaro ta ɗaiɗaita. Shin wani tabbaci kake da shi, ko kuma wani shiri ne ita wannan hukuma za ta yi domin ganin cewa ta taimaki al'umma fiye da yadda suke tunani, ta yadda za su samu sauƙi a cikin zukatansu?
To, kamar yadda ka sani, ita wannan ma'aikata kullum aikin kenan, kuma babu ranar da ba tsari ake ba. Shi yasa kullum idan ka shigo ma'aikatar za ka ga ana ci gaba da karɓar baƙi da kuma tattaunawa da ƙoƙarin ƙara yauƙaƙa dangantakar da wannan ma'aikata take da ita da ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa da ƙungiyoyin da suke kuma na ƙasa ne akan tsare-tsare da suke da su na tallafawa al'umma, wanda shine wannan ma'aikata ce take zauna da su domin ta tattauna da su. Idan tsarin da suka zo da shi na tallafawa mutane akwai wata ƙungiya ta ƙasa da ƙasa ko international organization da ake cewa ko national organization da take a nan jihar Zamfara, misali akwai ƙananan hukumomin Ƙaura da Zurmi da wata ƙungiya take irin wannan tsari, to wannan ma'aikata ita ce za ta ce to a wuri kaza da wuri kaza akwai ƙungiyar da take, ku sai dai ku ɗauki kila ɓangaren kaza da ɓangaren kaza. Kila wasu wurin abinci suke buƙata, kila wasu wurin kuma abin da suke buƙata tallafi da taimako suke buƙata na ruwan sha, wasu kuma abin da suke buƙata a koya musu dabaru yadda za su yi sha'anin za su dogara da kansu amma ta hanyar noma. Za a ga an ba su horo, an ba su taki da dukkanin abin da dai ake buƙata don su dogara da kansu. Wani lokaci kuma wasu ƙungiyoyin za ka ga sun zo da tsarin raba injinunukan niƙa, wanda shi ma tsari ne wanda ka ƙoƙarin inganta rayuwar mutane. Saboda shi kamar yadda ka sani, idan aka ce an samu tada gari ko kuma misali ga inji 'yan ta'adda ko na mai kama da wannan, akwai abin da ake ce ma relief wanda akan ba da. Kwata-kwata tsarin bai wuce na ka taimaki mutum ne na wata 6. Akwai tsari da ake ce ma na tsarin livelihood wanda zaka samar ma mutum da wani tsari wanda zai dogara da kanshi. Nan ne kake jin ana magana injinin niƙa ya shigo, nan ne zaka ji ana magana irin keken na mai ƙafa uku ya shigo wanda zai sa mutum da ya dogara da kanshi. Nan ne zaka ji tsarin tela ya shigo, ko kuma kaga mutum yana da sana'ar da yake yi amma tana buƙatar wuta, ka ji wannan hukuma an taimaka mashi da janareto wanda zai ƙara ƙarfafa mashi, ya ƙara riƙe mashi wannan kasuwancin buƙata, rayuwar shi dai ta inganta ta zama abin da ya kamata, ya ci gaba da tallafawa iyali da kuma tabbatar da cewa yara sun tafi makaranta kamar 'ya'yan kowa.
Sunana Jabiru Aminu.
To, Malam Jabiru, a kwanakin baya ne tun daga hawan gwamnatin shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu aka janye tallafin man fetur, kuma a kwanakin baya ya fito da wani tsari na tallafawa al'umma na ƙasa baki ɗaya, inda ya ce kowace jiha zai ba ta biliyan 5-5 domin ta sai hatsi ta raba wa al'umma domin su samu an rage musu wannan raɗaɗi na talauci da suke ciki. Shi yanzu a nan jihar Zamfara wani irin tallafi aka ba ku?
To, gaskiya a nan jihar Zamfara mu tallafin da an ka ba mu, ni dai bai zo garan ba, amma dai mun ji zai zo, kuma muna fatan ya zo. Sai mun ji an ce mai girma gwamnan mu ya sau kayan da zai tallafa ma al'umma akan gudunmuwar da gwamnatin federal ta bayar. Lalle mun ji labarin mai girma gwamnan mu ya sau irin shinkafa da irin masara haka da dawa haɗin da za a tallafa ma al'umma. Kuma a wasu ƙauyuka an ce an fara, amma dai a nan Gusau Local Government to bai zo mana ba, amma mu ma muna fatan ya zo mana.
To, a wasu jihohi an ce an ba da, sai dai abin ya zama kamar wani za a ga an ba su gwangwani gwangwani, wasu kuma kwata, wani rabin tiya. Shin idan aka ba ku, za ku amsa nan?
To, in dai an yanzu, misali yanzu me ko ba ka da kowa an ka baka gwangwanin shinkafa ko kwata, to ka yi ƙaƙa da shi saboda bai isakka. Amma ga irin jihar
In na fahimce ka, ba za ka karɓa ba kenan.
Ai gaskiya in dai an ka ce abin gwangwani ko kwata, ba zan karɓa ba, saboda ni ba zai isan ba, balle haɗin ba wani nawa ya ci.
To, kamar ya kake kallon, kamar idan aka tashi tallafin, wani tsari kake tunanin ya dace gwamnati ta yi domin taimakawa ba al'umma na wannan jiha?
Tsarin duk da ya dace ta yi, ita gwamnatin ta sani, kuma ta san haɗin da za a ba a bi mutane su kai gare su.
Sunana Aminu Musa Bawa Gusau.
To, a ina
aka yi malakani da Sultan.
Ana ta rabon kayayyakin tallafi domin a rage wa talakawa raɗaɗi. A shin a jihar Zamfara an yi wannan abu?
To, ita dai gwamnati ta riga, ko gajiya mai girma gwamna ya riga ya sanar da cewa kayayyakin nan za a raba su. To, amma muna nan muna dako mu ga yadda ita ta yi shiri. Kuma kwanan baya sakataren gwamnati ya faɗi cewa an sau kaya na abinci, kuma za a sai motoci waɗanda za a rabawa ga ɗalibai na makarantu da sauran jama'a. Amma dai har yanzu muna saurare, da yake shi mai girma gwamna ya ce gajiya da ya ce taron wa'azi, ya ce abun za a fara shi.
A tunaninka me ya kawo tsaiko, duba da cewa wasu jihohin tuni ma an gama, an ma manta an yi?
To, tsari na gwamnatoci, kowace gwamnati da irin nata tsari. Muna tsammanin abubuwan da ke faruwa a jihar Zamfara na rashin tsaro, ko don haka nan ne aka samu tsaiko, ko kuma abubuwan ne aka shirye-shiryen bayarwa.
To, a wane irin tsare-tsare kake kallon ya fi dacewa gwamnati ta bi domin a raba waɗannan kayayyaki ta yadda duk waɗanda ya dace a ba su a ba su?
Abin da a tsari wanda ya dacewa, ni ga nau ra'ayi, ina son gwamnati ta dibi wani shiri na ɗauko abun nan ta raba ma ma'aikata, don ta raba ma ma'aikata tallafin nan, ko da za ta ɗan samu su wani abu, to ma'aikatan nan idan sun ka samu za su ba sauran al'umma za su samu. Kana sauran ɗaiɗaikun jama'a, tun daga 'yan siyasa da sauran ɗaiɗaikun jama'a, su ma a bi su a ba kowa, kuma a sa ido a bi kadi in an ba. Kana abu na uku, in ma ana iyawa, a ba sarakuna da hakimai da masu unguwanni, a raba a shiya-shiya, kowa a san ɗan abun nan ya kai gare. Kuma abun da muka gani ga wasu jihohi, duk da yake gani mun kai, mun ga inda aka ba da gwangwani uku da kuma rabin taliya. To, don Allah muna kira ga gwamnati ta san abin da za ta ba mutane wanda zai ɗan ishe su, saboda ana cikin wani yanayi.
Kana kallon 'yan abubuwan da aka za a raba, kana kallon za su isa su rage mutane raɗaɗin cire wannan tallafin kuwa?
To gaskiya abubuwan da za a ba wa a halin da ake ciki ba zai kai su cire mutane raɗaɗin talauci. Abun da za ka diba da cewa abun nan jihar Zamfara akwai ƙarancin mutum ƙila miliyan 2 ko kuma sama da miliyan 2. To abun nan wanda za a raba ba zai isa ba. Za a ba 'yan ɗaiɗaiku ne cikin mutum kashi 10 ko kashi 100, ƙila cikin kashi 100 a ba mutum 10. To ka ga abun nan ba zai rage raɗaɗin talauci ba.
Ok, sunana Bello Adamu.
To Malam Bello, gwamnatin shugaban ƙasa Tinubu ta ba da wato tallafi na biliyan 5-5 a kowace jiha da ke faɗin Najeriya, kuma an ga wasu jihohi sun fara aiwatar da ba da wannan tallafin, wanda wasu ma har sun gama tuntuni. Shin jihar Zamfara ta samu wannan tallafin kuwa?
Eh to, alhamdulillah, tunda za mu iya cewa ya jihar Zamfara ta samu, tunda abu ne wanda aka ce za a ba the whole 36 state of the federation. Ga definitely ana sa ran kason nata yana nan ko kuma ya zo ko za a samu shi.
Yanzu a yanzu kai ina kaga tallafin?
Eh to, gaskiya, bisa gaskiya yanzu ni ban iya ce maka ga inda tallafi yake ko kuma gashi ko an gane shi da sauransu, amma dai tunda an ce abu ne unanimously za a ba da shi, to kaga ana kyautata zaton kila kowace jiha ta anshi nata kaso.
Misali, idan aka zo aka ce za a ba da wannan tallafi, an ga wasu jihohi daban-daban ana ba da rabin tiyar shinkafa ko kuma kwata ko gwangwani biyu. Shi idan aka zo jihar Zamfara kai aka ba gwangwani biyu, za a karɓa?
A'a, na ai tsakanin da Allah ba batun magana gwangwani biyu ba ne. Irin yadda halin da ake ciki na macin rayuwa da rashin tattalin arziki da ya shiga mutane da yunwa da take damun mutane, ai ba magana gwango ba ne. Magana gwango ai bai ba inda zai kai ka. Ba magana gwango ba ne, magana ce ta ya za a yi a ɗibi abinci wanda zai ishe magidanci. Kar ka manta, akwai magidancin da yana da iyalai sama da fiye da 12 ko kuma 20 ko 27. To in aka ce magana gwango ko tiya, ai kaga kamar yar gidan jiya ce dai, ba wani abin da aka yi.
Kenan wannan tallafi idan aka kawo shi dai ba zai rage wani raɗaɗi da ake tunanin za a samu ba daga cire wannan tallafi na man fetur?
Eh to, ana yi a ce haka in dai har magana cewa wai tallafi a kawo ne a ba da gongo ɗaya ko tiya biyu ko wani abin da sauransu ba, wannan kan ba tallafi ba ne gaskiya. Amma in dai a tallafi ake so a bayar, ai za a duba a gani yanayin yadda tattalin arzikin ƙasa yake tafiya, yadda abubuwa suke ake samun haihawar kayayyakin masarufi. To sai a duba wannan a gani, sai a ga in za a ba mutum tallafi, menene ya cancanci a bashi.
Kai a mahangarka, kamar ya ya kamata a ba da tallafin ta yanda mutane za su ce lallai mun samu sauƙi na wannan matsayin da muke?
Kasan kai malam, Wato da yake ita gwamnati tana da hanyoyi, in an so a yi abu, ita gwamnati tana da hanyoyi da dama wayanda ba mu iya ayyana su, wayanda za ta bi ta isar da wannan tallafin a hannun talakawa, ya je ga hannunsu. Alal misali, an ta ƙarfafa mutane su yi BVN, an ta ƙarfafa mutane su buɗe account. Alal misali, yanzu ta hanyar BVN ɗin nan ko kuma account details ɗin nan, hanya ce ita ma mafi sauƙi wadda ana iya a yi reaching ga talakawan nan kai tsaye, a ba su tallafin na cikin asusun ajiyarsu ba tare da sun tagayyara ba ko sun sha wahala. Yanzu misali, akwai wani bidiyo da na kalla, in har ya tabbata ko ya zama gaskiya, wanda an tara mutane suna ta gogoriyo, suna ta buge-bugen juna. Kaga wannan ai ba taimako ba ne. In ba hankali ba ma sai a rasa rayuka wurin. To irin wannan tsari kaga bai yi ba. Amma in za a yi tsari wanda zai je ga hannun talaka, a fitar da wani tsari wanda yake shine wanda za a yi reaching mutane ko dai gida-gida, tunda akwai muna da census board wanda ana da details ɗin mutane, a bi mutane unguwa unguwa ko kuma gida gida, a samu mutane wanda za su tai su ba su wayannan ababen hannunsu, ko kuma a same su ta hanyar account ɗin da suke da su. Ina alhamdulillah, mafi akasari yanzu mutanen birni da na ƙauye duk an ɗan waye da harkar banki ɗin nan da sauransu.